لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko da ƙaddara wasa domin mu ci gaba da karatu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Adamu Dari da ke dabra da shagon Alhaji Musa Tela a cikin wannan gari namu na Ɗan Isa. Kamar yadda muka fara karatu sati da ya wuce, wanda za mu ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa, wanda ga yau ba za mu samu damar fara tafsiri ba saboda balaguro da muka yi da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Malam Kabiru Haruna, zuwa garin Maraɗi. Wannan yasa ba mu samu damar da za mu gabatar da tafsiri ba. To da a bar wajen haka, gara mu tunatar da junanmu dangane da wasu ayyuka da ya kamata musulmi mu yi ƙoƙari mu gyara mu'amalolinmu na yau da kullum. Kafin haka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu alkhairan da ke cikin duniya da lahira. Wannan gari namu na Ɗan Isa, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da abin da lahiya take buƙata da shi. Da jihar mu ta Maraɗi da ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmai, Allah madaukakin sarki ya amintar da mu game da duk abin da muke tsoro a kansa. Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya, ya ba marasa lafiyar mu lafiya, ya ji kan matattunmu, ya yi ma iyayenmu rahma. Allah ya sanya ma rayuwar mu albarka. Allah ya sanya ma rayuwar 'ya'yanmu albarka. Allah ya taimaki addinin musulunci. Allah ya taimaki waɗanda suke taimakon addinin musulunci. Allah ya kare addinin musulunci. Allah ya kare waɗanda suke taimako akan addinin musulunci. Allah shi mana jagoranci cikin al'amuranmu duniya da lahira. Sannan muna yin addu'a ga wani bawan Allah satin da ya wuce da muka yi karatu cewa muna da buƙatar lasifika domin ƙara inganta sauti, domin saƙon ya je zuwa ga ainihin waɗanda suke kusa da suke nesa. Wani bawan Allah ya siya mana lasifika domin a sa don a inganta isar da saƙon ya je hatta zuwa ga mata da suke cikin gidajensu. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya samu gudu tare mu tsira tare. Yan uwa musulmi, abinda muke so mu tunatar da junanmu a yau shine dangane da abin da ya shafi gaskiya da kuma ainihin riƙon amana da mahimmantar da alkawari a tsakanin ainihin al'umma. Ya jama'atul musulmina, mu sani cewa mai gaskiya yana tare da Allah. Mu yi ƙoƙari mu zama masu gaskiya a cikin maganganunmu, masu gaskiya a cikin ayyukanmu, masu gaskiya a cikin alƙawurran da muke ƙullawa. Mu guji ƙarya, don ƙarya Allah baya santa, kuma ƙarya tana zubar da mutuncin ɗan adam. Ƙarya tana rage ma mutum daraja a cikin al'umma. Don haka mu yi ƙoƙari mu zama masu kamanta gaskiya cikin maganganunmu da kuma ayyukanmu da alƙawurranmu da muke yi na yau da kullum. Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye mu. Sa'an nan idan mutum yana da gaskiya, to Allah yana tare da shi. Ko an so a yi maka sharri, ko a yi maka ƙage, ko a yi maka ƙazafi, in dai kana da gaskiya, to Allah Maɗaukakin sarki yana tare da kai. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu zamanto masu gaskiya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi da yana cikin Bukhari da Muslim, hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ayatul munafiqi thalathun, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza itumina khana. Alamomin munafurci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce guda uku ne. Alama ta farko, idza haddatha kadhaba. Yayin da mutum musulmi, namiji ko mace, zai yi magana, asali dama ƙarya ce ya shirye yi. Ya tsara ƙaryan nan don ya yi yaudara, ya tsara ƙaryan nan don a yi masa aikinsa, ya tsara ƙaryan nan don ya karɓi jinga zai yi aiki, ya tsara ƙaryan nan don zai taimaki wani, ya tsara ƙaryan nan don zai yi ma wani kaza. Maganan nan ko da ya tsara ta, asali dama ba gaskiya ya faɗa ba. To wannan alama ce daga cikin alamun munafurci. Mutumin kirki wanda yake mumini mai imani, in zai yi magana, har a zuciyarsa Allah ya san gaskiya yake faɗa. Idan an samu kuskure, wannan kuma gajiyawa ce ta ɗan adam. Amma wani ko da zai yi magana dama ƙarya yake, ya san dama ba gaskiya ba ce. Amma shi a tunaninsa, yanda mutane ba su fahimci maƙaryaci ba ne, a tunaninsa ma Allah bai gane shi maƙaryaci ba ne. To in kama mutane ƙarya da sunan gaskiya, Allah ya san cewa ƙarya ce kai musu da sunan gaskiya. Amma abin da ɗan adam zai yi, ala ayi hal ka zama mai gaskiya. In za ka yi magana, ka yi magana ta gaskiya. In an samu kuskure, wannan kuma gajiyawa ce ta ɗan adam, ka ba da uzuri. Jama'a muna fahimta? Annabi ya ce idza haddatha kadhaba, in mutum zai yi magana yayi ƙarya. Ana samun ƙaryayyakin nan a tsakanin al'umma kowane ɓangare. An gane? Wa idza wa'ada akhlafa. Annabi ya ce alama ta biyu shine in mutum yayi alƙawali ya karya alƙawalin da ganganci. Dama ko da zai yi alƙawalin ya san ƙarya yake, ba zai iya yi ba ya ce zai yi, ba zai bayar ba ya ce zai bayar, ba zai taimaka ba ya ce zai taimaka, alhali kuma ya san ƙarya yake. Lokaci aka waiwaye shi ya saki wannan labarin. To wannan alama ce daga cikin alamomin munafurci. Duk mutumin kirki ba zai yi alƙawali ba cikin abin da ya san baya da iko da shi. Don haka in kana so ka fita daga cikin munafukai, to ka daina yi wa mutane alƙawali na ƙarya. Allah ya ce wa aufu bil ahad, ku cika alƙawurran da kuke yi tsakaninku da al'umma. Innal ahada kana mas'ula. Allah ya ce lalle alƙawari ya kasance abin tambaya ne alƙiyama ga waɗanda suke yin sa. Don haka in mutum zai yi alƙawali, ya yi ƙoƙari ya yi alƙawari na gaskiya. Idan aka samu kuskure, to kuma ya ba da uzuri. Ina fata muna ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza tumina khana. Daga cikin alamun munafurci, idan aka amince ma mutum, ana ganin mutumin kirki ne, sai ka zo ka ci amana. Jama'a muna fahimta? An yarda da kai, amma sai ka zo ka ci amana. Shi yasa duk wanda ka cuce shi, bai yi tunanin kai mutumin banza ba ne, yana tunanin kai za ka iya riƙe amana. Mutum za ka gani ga uwarsa da rai, amma bai yarda da ita ba ya bata. Ga babansa da rai, bai yarda da shi ba ya ba shi amana. Ga ƙaninsa da rai, bai yarda da shi ba ya jawo shi ga dukiya. Ga wansa, ga ƙannan mahaifinsa, sai ya ga mutum rana tsaka suka haɗu da shi, saboda ya yarda da kai, da addininka, da amanarka, da mutuncinka, sai ya ɗauko ka ya ce wani zo mu tafi tare. Amma sai a wayi gari mutum sai ya zama ɗan cin amana. Haka ne? Da haka duk wanda ka ga ka ci amanarsa, to shi a tunaninsa kai mutumin kirki ne, ba za ka taɓa cin amanarsa ba. Don haka amincewa ya yi da kai, shi yasa har ka ci amanarsa. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu fita daga cikin waɗannan alamomi guda uku da manzon Allah ya siffanta, saboda gaskiya ta yi ƙaranci cikin al'umma. An wayi gari a yanzu, wallahi miji yana tsoron matarsa, za ta iya gaya masa magana ba gaskiya ba, zai iya ba ta amana ta ci amana. An wayi gari miji zai iya gaya matarsa ƙarya, zai iya cin amanan matarsa. An wayi gari ɗanka kana jin tsoronsa akan amana, zai iya cin amanarka. Don ana samun ɗan da za a haɗa baki da shi a zo a yi sata a gidan babansu. Ana haɗa ɗan da za a yi haɗa baki da shi a zo a sace babansu a yi garkuwa da shi. Ana samu ko ba a samu? An wayi gari yanzu yaro yana jin tsoron mai gidansa. Ka zo kana wahala akan mutum yana ma'ana kai ta masa wahala ya ci amanarka. An wayi gari yanzu mai gida yana jin tsoron yaronsa kada ya ci amanarsa. Shi yasa mafi yawancin al'umma gaskiya ta yi karanci tsakanin al'umma. Amma duk yanda mutane suka lalace, to ana samun masu dama-dama. Don haka mu yi ƙoƙari ‘yan uwa musulmi mu zamanto masu gaskiya in za mu yi magana. Idan muka yi alkawari ya zama gaskiya muka yi. Idan aka ba mu amana, don Allah jama'a mu kiyaye amana. Dukkanin wanda aka ba shi amana ya ci amana, wallahi al'azim Allah zai zaƙulo mutum ranar gobe kiyama, kuma sai mutum ya biya ta. Don Haka mu yi hattara. Allah maɗaukakin sarki, aya ta 119 a cikin Suratul Tauba, Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da ranar alkiyama, Allah ce to ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Abinda Allah ya ce ku yi, ku yi. Abinda ya hana ku yi ƙoƙari ku hannu. Abinda kuka yi da kuskure ku yi istighfari, Allah zai yafe muku. Sai Allah ya ce to ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, amma kuma ku kasance tare da mutane masu gaskiya. Shi mai gaskiya ala ayi hal jama'a yana tare da Allah. Idan mutum yana da gaskiya to Allah zai taimake shi a cikin al'amuransa na duniyarsa da kuma lahirarsa. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye gaskiya, ya ku ‘yan uwa musulmai. Hadisi ya inganta, yana cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna sidqa yahdi ila albirri, wa inna albirra yahdi ila aljannati, wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqa, wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri, wa inna al-fujura yahdi ila an-nari, wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allah kadhaba." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna sidqa yahdi ila albirri." Lalle gaskiya faɗatta da aikata ta tana shiryar da mutum zuwa ga ayyukan Allah. Duk wanda yake gaskiya cikin maganarsa da aikinsa, to gaskiyar za ta shiryar da shi, za ta taimaka masa, ta kusantar da shi zuwa ga ayyukan da zai samu yarda Allah subhanahu wataala. Duka ibada da muke, muna neman Allah ya yarda da mu ne. To wanda yake yin gaskiya, gaskiyar za ta kusantar da shi zuwa ga samun yarda Allah. Idan za ka yi magana, ka yi magana ta gaskiya, ka kiyaye ƙarya cikin maganganunka. Idan ka yi alkawari da mutane za ka yi musu aiki mai inganci, ka yi musu aiki mai inganci, wa in kana ko da sun ɗauki haƙƙinka sun baka. Da yawa akwai wanda za a yi jinga da shi wajen aiki da kuɗi mai tsoka, sai a yarda da shi, sai a ɗauki kuɗin sai a biya shi. Shi kuma ya ji daɗin kuɗi, sai ya je ya buƙatun rayuwarsa. Yanzu ya riga ya kashe kuɗi, kuma yanzu yana tunanin matso su ya zo ya yi aiki mai inganci, sai ya je ya samo ɗan ababuwa wanda abin bai da inganci, ya zo bayan ya anshi kwangila mai ƙwari, sannan sai ya zo ya abu marasa inganci. Wannan ba daidai ba ne, yan uwa musulmi, kuma babu yanda za a yi mutum ya ci gaba a cikin ayyukansa. Don haka mutum ya zama mai gaskiya cikin magana, kuma ya zama mai gaskiya cikin aiki. In kun yi alkawari da mutum, yanda za ka yi a gaban idansa, to ko bayan idansa ka yi masa mai kyau, ko ba menene. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa innal birra", su kuma ayyukan da suke kusantar da mutum zuwa ga Allah, idan mutum yana yin su, yahdi ila aljannati, za su kai shi zuwa aljanna. Wa innar rajula, lalle mutum, la yasdaqu, da yake yin gaskiya cikin maganarsa da aikinsa, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, saboda gaskiyar da kake har za a rubuta ka a wajen Allah wane mai gaskiya ne. Saboda gaskiyar da kake, Allah ya yarda a rubuta ka cewa kai mai gaskiya ne. Duk wanda aka rubuta shi wajen Allah mai gaskiya ne, me sakamakonsa? Ya samu yarda Allah. Allah ka taimake mu zamanto masu gaskiya cikin maganganunmu da ayyukanmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujuri", lalle ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci. Shi kuma fajiri, Allah ya ce: "Wa innal fujjara lafi jahim", fajirai suna cikin wutar jahim. Allah ka kiyaye mu da fajirci. Idan mutum yana ƙarya zai zama fajiri, dan sabon Allah. Wallahi duk mutumin da yake ƙarya, bai jin kunya ƙarya, to zai iya kowane irin nau'in sabon Allah, saboda ƙarya ita ke lalata imanin mai imani. Don haka annabi ya ce: "Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur", duk wanda ya saba yin ƙarya, to wannan ƙarya fa za ta kai shi zuwa ya zama fajiri, shi kuma fajiri dan wuta ne. Wa innal fujura, lalle su kuma fajirai ko kuma aikata fajirci, yahdi ila nari, yana kai mutum zuwa shiga wuta. Allah ka kiyashe mu. Wa innar rajula, lalle mutum, la yakzibu hatta yuktaba inda Allah kazzaba, wanda yake yin ƙarya bai jin kunyar ƙarya, to za a rubuta shi wajen Allah babban maƙaryaci. Idan an rubuta mutum babban maƙaryaci a wajen Allah, shi ma ya san ya ga arka ne, kashinsa ya riga ya bushe. Ai akwai bambanci da wanda aka rubuta shi a wajen Allah wane mai gaskiya ne.
Da wanda aka rubuta shi a wajen Allah wane babban maƙaryaci ne. Wannan hadisi ne ingantacce. Don haka mu yi ƙoƙari, ‘yan uwa musulmi, mu zamanto masu gaskiya cikin maganganunmu da ayyukanmu, mu guji ƙarya, mu guji saɓa alƙawari. Haka hadisi yana cikin Sunanu Tirmidhi, hadisi ne sahihi kamar yadda Tirmidhi ya faɗa, Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuk, fa inna sidqa duma'aninatun wal kadhiba ribatun." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka ji kana kokwanto ba ka natsu akan shi ba, to ka ƙyale shi. Ina fata muna fahimta. Ka je ga abin da baka kokwantansa sai ka samu natsuwa. Wannan hadisi me yake karantar da mu? Duk abin da ka ji kana kokwanto a cikin ibada ko a cikin mu'amala ko a cikin kasuwanci, to ka yi ƙoƙari ka barranta da wannan abin sai ka samu natsuwa. Misali, a ƙaddara mutum ne ya je ma'ana daji ko wani wuri, ya yi bayan gida ko ya yi bawali, to ya manta ya yi tsarki ko bai tsarki ba, sai da ya zo ya yi sallah. Bayan ya kammala sallah sai tunani ya zo mishi, ka ashe lokacin da na yi kaza da kaza ban kama ruwa ba. To yanzu ba za ka taɓa samun natsuwa ba fa da wannan sallar da ka yi. Amma da za ka ce, kai, bari in je in yi tsarki in zo in canza sallah. Kana zuwa ka yi tsarki ka zo ka canza sallah, sai ka ji ka fitar daga wannan kokwanton. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma wallahi da ka ce, kai, ka ba na yi tsarki, to za ka daɗe wannan kokwanton yana cikin rayuwarka. To don haka daga zaran ka yi ibada, sallah ce kake yin ta, sai kake tunanin, kai, sallan nan ni raka'a uku na yi ko raka'a biyu na yi, ka rasa gane ina ka kwana. To sai aka ce to ka bar shi raka'a biyu kai, sai ka ƙaro ta uku in magariba ce, sai ka yi mi, sai ka yi sajada ba'da salami, shikenan ka fita daga kwanto. Amma yanzu da ka ce biyu ce ko uku, ka ya ba uku ce ne kawai, sai ka yi sallama sai kama gabanka. Wallahi har ka shiga dare ba za ka taɓa samun natsuwa ba, kokwanton nan zai dame ka. Ina fata muna fahimta. To haka yanzu misali abu ne ka zo ka siye wajen mutum, sai kana kokwanton wani na baka kuɗi ko ban baka ba, shi ma ya ce kai wallahi ni dai gaskiya ni ban sani ba. Ka rasa samun natsuwa, to cire kuɗin ka sake bashi, shikenan ka hita daga kokwanto. Ina fata muna fahimta. Abu ne ya haɗu kayanka da kayan wani, kai ka kasa gane naka, shi ma ya kasa gane nashi, kuma mai yiwuwa ma kai ka fi shi ƙarfin jari. Sai ka ce kai, to wannan abu hoton da an rasa, ni dai na rasa nawa ne, kai ma kai wani riƙe shi dai, shikenan sai ka samu natsuwa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da kake kokonto a kansa to ka bar shi, ka je ka yi abin da baka kokonto, sai ka samu mi cikakkiyar natsuwa a kansa. Wannan yana nuna mana mahimmancin gaskiya. Sannan daga cikin abin da yake nuna mana mahimmancin gaskiya, ‘yan uwa musulmi, wanda Allah yana aiki da gaskiya ta niyyar da musulmi yake da niyya mai kyau, amma ka ƙudure niyyar da gaskiya ne kuma gurin ka bai cika ba, to Allah zai cika maka wannan ladan. Hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Sa'id, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala Allah ta'ala ash-shuhada, man sa'ala Allah ta'ala ash-shahadata bisidqin, ash-shahadata bisidqin, ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake roƙon Allah, Allah ka sa mu yi mutuwar shahada, Allah ka taimake mu da mutuwar shahada, in dai da gaske kake yi, ko da a ɗakin matarka ka mutu, to Allah zai kai ka martaba ta shahidai. Ina fata muna fahimta. Da gaske kake yi, Allah ka taimake mu da mutuwar shahada, sai Allah ya taimake ka, masassara ce kai, accident ne kai, wani abu ne ya zama sanadiyar rasuwarka, to Allah maɗaukakin sarki zai tara ka sahun mi waɗanda suka yi shahada. Ka duba mutumin da zai fita ya bar gidansa, ya bar iyalinsa, ya tafi filin daga wajen taimakon addinin Allah, ko wanda zai fita ya tafi da'awa cikin daji, ya je ya haɗarin mota ya mutu. Kai kuma kana gida amma kana roƙon Allah mutuwar shahada, saboda ka ji cewa duk wanda ya yi mutuwar shahada ɗan aljanna ne. To Allah maɗaukakin sarki zai kai ka matsayin waɗanda suka yi shahada ranar gobe kiyama. Yanzu wannan hadisi me yake nuna mana? Gaskiya kenan, yin magana akan gaskiya. Khalid bin Walid babban sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce cikin jikin shi babu inda kibiya ko makami bai soke shi ba, ma'ana duk inda za a tafi gumurzun yaƙi da shi ake.
Za a danna a tafi da shi. Kafirai ya ce babu inda kibiya ba ta same shi a cikin jikin shi ba, kuma fatansa yana son ya yi shahada, kuma Allah bai sa Khalid a wurin filin daga Allah zai ɗauki ransa ba. Lokacin da ya zo yana jinya ta rashin lahiya wadda zai yi ban kwana da duniya, sai aka gan shi ya haushe da kuka, yana ta kuka, yana zudda hawaye. Aka ce, haba babban sahabi, wanda yaƙi da aka yi na musulunci babu yaƙin da baka je ka halarta ba, kuma yanzu ka zo kana ma mutuwa kuka. Ya ce wallahi shi ba kukan mutuwa yake ba. Ya ce menene cikin duniya? Ya ce kukan da yake yi bai mutu a hilin daga ba, yana jin bakin ciki ya mutu a cikin gida kwanci. Ku duba fa mazaje jama'a, wanda su kullum fatan suke Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su su yi shahada. Haka wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ammar bin Yasir ko Jabir dan Abdullahi, ɗaya daga cikinsu, Jabir bin Abdullah, an zo yaƙi a lokacin yaƙin Uhudu, shi ma yake tambayar manzan Allah, yanzu idan Allah ya taimake ni na yi shahada aka kashe ni a wannan wurin, menene matsayina ya ma'aikin Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in dai har ka mutu a nan to kai dan aljanna ne, ka yi shahada. A lokacin ya ci gaba da kutsawa yana yaƙar kafirai, har Allah ya masa arziki wani kafirin ya kashe shi, saboda gurinsa shi dai samu ya shahada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roki Allah mutuwar shahada, to in ka mutu kowace irin hanya mutum ya mutu a kanta, to da izinin Allah, Allah zai tashe shi ami a tare da shahidai ranar gobe kiyama. Kenan yana nuna mana mahimmancin yin gaskiya jama'a. Idan mutum zai yi magana ya yi gaskiya. Idan ka yi maganan nan aka samu akasi, to ka bada ma'ana ka zo ka yi magana. Kai jama'a, labarin nan da fa na bada, ashe kuskure aka samu. Shi yasa in kana son ka yaɗa labari ka yi taka tsantsan. Yanzu wani daga an turo masa a cikin salula fa zai gani a cikin group an ce ai sauri a yaɗa shi, wallahi ba zai tantance ba, kawai zai yaɗa. Ba komi ne in ya shigo cikin wayarka ba za ka yaɗa. Ka tsaya ka tantance, shin labarin nan gaskiya ne? Daga cikin abin da ni na fi yarda in yaɗa shi shine in ga an turo abu an ba da labari a gari kaza abin ya faru, kuma yau kaza ga watan kaza, ana son a yaɗa shi dan a gane ɗan uwan wane ko kuma ana neman addu'a. Amma sau da yawa zaka ga abu ya zo cikin wayarka wanda bara ma an yaɗa irin shi, an ɗauke labarin an canza wani sabon rahoto bisa wannan bidiyon, kuma an ci gaba da yaɗa shi. Wani yanzu daga abu ya zo ga wayarsa kawai an ce a yaɗa a group 10, ga wani abu in baka yaɗa shi ba za ka zama biri ko za ka zama kaza, sai ga mutum saboda kai zama biri bari ya sauri ya yaɗa. To ka yaɗa ƙarya, Allah kuma zai maka hukunci ranar gobe kiyama. Ka tsaya ka yi taka tsantsan. Haka kawai baka san wanda ya wannan magana ba, kila ma wata ƙasa yake ta daban, ya ce kawai in baka yada ba za ka zama biri, kawai sai ka yarda, kawai dan ka zama biri sai ka yada. Wane ne shi? Kenan ba komai bane za ka yada. Duk wanda kawai zai daga kaji magana ka bada labari sai ka yi ƙarya. Da ka ga abu ka tura, wallahi sai ka yi ƙarya. Dan haka jama'a dinga taka tsantsan. Haka a cikin group, yanzu kana cikin group group, wani labari kawai so yake samu labarin, bai tantance ba fa, kawai sai ya yada. Jama'a kunji kunji abu kaza na faruwa wuri kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai ta wayi gari mutum ya zo ya karya sai ya tsuru tsuru. To inda ka kame fa, inda ka kiyaye bakin ka fa. To shi yasa ala ayi hal, idan mutum ya saba ƙarya, wallahi duk yanda ka samo labari mai inganci ba a yarda da kai, saboda an san maƙaryaci ne kai. Haka ne ko ba haka bane jama'a? Amma da mutumin ƙwarai ne, an san bayin ƙarya haka kawai da gangan, to duk labarin da kake badawa, labari 9 cikin 10 gaskiya ne. To sai aka samu akasi, ka zo da wani labarin, ashe kai ma baka ji labarin da kyau ba. In ka zo ka yada, ko da ta bayyana ƙarya ne, sai an maka uzuri. To wani ina ga bai ji abin daidai ba, saboda ba mu same shi da halin ƙarya ba. Don haka jama'a, a yi ƙoƙari a kiyaye ƙarya, tana zubar da mutuncin ɗan adam. Sannan abu na gaba, 'yan uwa musulmi, musamman akan abin da ya shafi fannin kasuwanci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi ya inganta, yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqqat barakatu bai'ihima. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da mai saye da mai saidawa suna da zaɓi, matuƙar ba su rabu daga inda aka yi kasuwancin ba.
In suka yi gaskiya, suka bayyana in akwai matsala cikin abin da za a saida ko cikin kuɗin da za ka bayar, in suna da matsala kuka bayyana, burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sanya muku albarka. Kai kuɗin da ka saida kayan, sai Allah ya sa maka albarka. Shi kuma abin da ya siye, sai Allah ya sa masa albarka. Sai Annabi ya ce mi? Wa in kadhaba, in kuka yi ƙarya, wa katama, kuka ɓoye cuta cikin kasuwancin, muhiqqat barakatu bai'ihima, sai Allah ya sa albarkar ta lalace. Kai kuɗin Allah ya ɗebe musu albarka, kai ma abin da ka siye sai Allah ya cire albarka jikinsa. A nan abin da za mu fahimta jama'a, kasuwanci taimakekeniya ne, da mai siye da mai saidawa duka taimakon juna ake. Idan ɗan kasuwa ya zo ya kasa, in ba a saye ba yana cikin matsala. Kai da ke da kuɗi kana da buƙatar siyan abin amfani, in ka zo baka same shi ba, kai ma kana cikin damuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Don haka ni da na zo na kasa kaya, idan ka zo ka saye ka taimake ni. Ina fata muna ganewa. Kuma ni da na siyo ka zo ka saye ka je ka yi amfani, ni ma na taimake ka. Kenan da mai siye da mai saida kowa taimakon kowa ne. Dama kuma Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakon juna cikin ababuwa masu kyau, ku yi taimakon juna cikin ayyuka na tsoron Allah, amma kar ku taimaki juna cikin ayyukan saɓon Allah, cikin ayyukan ƙetare iyakokin Allah. Allah ya haramta ka taimaki mutum cikin saɓon Allah. Kowane ne ba a taimaka mai cikin saɓon Allah. Jama'a muna fahimta? To yanzu wannan hadisin, ‘yan uwa musulmi, me yake karantar da mu? Da mai siye da mai saida suna da zaɓi. Shi yasa yanzu nan da za ka je nan ba nita ba ce, nan ba amana ba ce. To da za ka je yanzu an turo maka jikka 50 misali, yanzu da ka zo ka ƙirga ka ƙirga nan gabansu sai ya zama jikka 45 suka baka. In ka ce kuɗi ba su cika ba, su cika ma ko ba su cika ma? Dole su cika ma ko? Amma yanzu da sai da ka hito baka ƙirga ba gaban, sai da ka hito ka je gida ka ƙirga sai ka ga 45 ne. Da Allah in ka koma za su yarda? A ba za su yarda ba. Amma daga nan fa kaga dole su baka kuɗinka. Ina fata muna fahimta. To yana ciki, misali yanzu na zo na sayi abun siyarwa, sai na ƙirga kuɗi sai na miƙa maka. Bayan na miƙa maka, kai sai na tuna akwai wata matsala da nake da ita wadda ta hi sayan wannan abin. Ai kaga so da yawa zaka zo ka sayi abu ba tare da shi ka zo saye ba ko? To sai bayan ka saye sai ka tuna, kai ina da wani abun da ya fi wannan matsalar abin. Kai wani da Allah ya haƙuri ba ni kuɗi na, na fasa. Wallahi a ƙa'ida ta musulunci tunda ana wuri guda dole ka bashi kuɗinsa, ka yi haƙuri Allah ya kawo maka wanda zai sai ya tafi. Amma inda ya tafi yanzu in ya dawo a sai dai ya lallaɓe ka. Wani har na je gida sai na ga ina da wata 'yan matsala ta wani abin da shi nake buƙatar shi, don Allah ka yi haƙuri. Wannan ganin damar ka ne. In ka ga dama ka ce to tunda kana da marar lafiya to ga kuɗinka. To in ka bashi kuma Allah zai baka lada saboda ka taimake shi. In ka ce gaskiya malam ka yi haƙuri, ni da ma na hito dama kasuwan nan na hito kuma ni shiru ban yi kasuwa ba, dan haka wallahi sai dai ka yi haƙuri ka je wani wuri ka saida shi. Ina fata muna gane, ba ka yi laifi ba. To amma idan ka saida ma mutum abin da ba shi da lafiya, wannan in ya je gida ya ga abin ba shi da lafiya, dole in ya dawo ka ba shi dukiyarsa. Allah ya sa muna da fahimta. Ko kuma cutar shi kai, yaro ne ƙarami sai ka zo ka cuce shi, ka bugi bakinsa, sai da aka je gida aka gane damfararsa kai, dole a dawo ka ba mutane kuɗinsa tunda kai ka zama azzalumin ɗan kasuwa. Jama'a muna fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba a rabu ba, amma idan an rabu ciniki ya kulu. Sai Annabi ya ce fa in sadaka, idan kuka yi gaskiya, kai da za ka sai da abinka kai gaskiya, shi da zai saye gaskiya, to duka Allah sai ya sa muku albarka. Abin da ke bani mamaki, so da yawa daga cikin 'yan kasuwa za ka zo siyan abun mutum, mutum ne za ka saida mishi abu, wallahi in ya zo sai ya kushi, kai wannan abun ba shi da lafiya, kai wannan abun fa ina ga an mashi aiki, ko an ɗaga shi, ko an yi kaza, ko an yi kaza. Saboda fa shi zai sai sai ya kushe wannan abin. Haka ne, sai ya gama bata abin. Amma wallahi shi idan zai saida ba zai ce amma wannan abin aiki ba, ba zai ce an ɗaga shi ba, ba zai ce an yi, kawai zai ce babu wata matsala, babu wata matsala. Akwai gaskiya a nan? Babu gaskiya. Yanda ka siya ka kushe abin ka ce yan an mai aiki ko kaza ko kaza, to in za ka siyar to kai wannan bayani. Wannan shine adalci, kuma shine ci gaba a cikin kasuwancinka. Jama'a muna fahimta? To don haka kar ka zo siyan abu ka kushe abin, ka ta kwakwalo aibin shi, amma in ka tashi sai da ka kasa gayin aibin. To.
In abinka yana da matsala, to ka bayyana matsalarsa. Idan sabo ne, ka saida shi a matsayin sabo. In ƙarami ne, ko da sabo ne, ka saida shi a matsayin sabo amma kuma ƙarami ne. Ka saida babba a matsayinsa na babba. Ina fata muna fahimta. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa maka albarka a cikin kasuwancinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana cikin Sunan Turmizi, ya ce hadisi ne kyakkyawa kuma hadisi ne ingantacce kamar yadda Imamu Turmizi ya ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fita masallaci da babban murya ya ce, ya ku ‘yan kasuwa, ya tarda ‘yan kasuwa suna ta kasuwanci. Waɗansu sun shagaltu suna ƙoƙarin su zo a yi sallah, waɗansu kuma sun shagaltu suna kasuwancinsu. Annabi ya ce, ya ku ‘yan kasuwa, sai ‘yan kasuwa duk hankalinsu ya juyo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, mafi yawancin ‘yan kasuwa dukkaninsu ‘yan wuta ne, sai waɗanda suka ji tsoron Allah a cikin kasuwancinsu. Haka manzon Allah ya faɗa, mafi yawancin ‘yan kasuwa ‘yan wuta ne, sai waɗanda suka ji tsoron Allah a cikin kasuwancinsu. Don haka, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah a cikin kasuwancinmu, mu yi gaskiya a cikin kasuwancinmu, sannan mu kiyaye haƙƙin Allah kuma a cikin kasuwancinmu. Sannan kada kasuwancinmu ya hana mu bautar Ubangijinmu. Duk lokacin da kake kasuwa, to yi ƙoƙari sai da halattaccen kayan da Allah ya yarda a yi mu'amala da su, ka siyar da su. Duk abin da Allah bai so, haramun ne siyar da shi. To ka yi ƙoƙari ka tsabtace kasuwancinka daga sai da abin da Allah baya so. Sai da ƙwaya ne, sai da wiwi ne, buɗe gidan karuwai ne, buɗe wurare ne da za a dinga taruwa ana saɓon Allah, taimaka ma masu saɓon Allah ne. To dukkan waɗannan ababuwan mutum ya guje su. Sannan mutum ya zama mai gaskiya cikin kasuwarsa, ya zama mai amana a cikin kasuwancinsa ga baki ɗaya. To sai Allah subhanahu wata'ala ya sa masa albarka a cikin kasuwarsa, ya sanya masa kuma albarka a cikin dukiyarsa. Kuma idan ya yi ibada da wannan dukiya ɗin, Allah ya karɓi ibada da ya yi da wannan dukiya ɗin. Amma idan mutum ya zama kawai shi ya ki halal ya ki haram, so yake dai ya samu kuɗi ta kowace hanya, to ko an samu kuɗin da ba za su yi albarka ba. Sannan kuma Allah yana jiran mutum ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an tambayi dukkanin ma'abucin dukiya, ta wace hanya ka tara kuɗinka, wace hanya ce ka samu kuɗi? Idan giya kake saida, za ka je ka yi ma Allah bayani cewa giya na tara na samu kuɗi, ke saida na samu kuɗi Allah. Idan kayan maye kake saida, za ka yi ma Allah bayani. Kuma Allah ya haramta saida kayan maye ko duk abin da zai lalata hankali da tunanin ɗan adam, Allah ya haramta saida shi. To in shi ka saida ka samu kuɗi, Allah zai tambaye ka. Idan gidan karuwai ka gina a zo a yi fasikanci, ko hotel ka gina a zo a kawo mata ana fasikanci, a zo a yi luwaɗi da maɗigo, to Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka. Sannan kuma inda za ka sa kuɗin kuma sai Allah ya tambaye ka. Don haka sai mu yi taka tsantsan da samun kuɗin, sannan kuma mu yi taka tsantsan wajen kashe su waɗannan kuɗaɗe, ya ku ‘yan uwa musulmi. To a nan za mu taƙaice saboda yanayin lokaci. Abinda muka faɗi na daidai dacewa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi sa mu yi tarayya a cikin lada. Kuma inda muka yi kuskure daga gare mu ne da ƙarancin saninmu, muna fatan Allah ya shafa kurakuran daga zukatanmu da zukatan masu sauraronmu. Allah Maɗaukakin sarki ka gyara halayenmu, Allah ka gyara halayen 'yan kasuwanmu. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu da magana ta gaskiya, ka hana mu yin ƙarya cikin maganganunmu da ayyukanmu. Allah ka arzuta mu da cika alƙawali, Allah ka hana mu saɓa alƙawali da gangan. Allah ka azurta mu da riƙen amana. Idan aka ba mu amana, Allah ka taimake mu da kiyaye amana. Allah ka hana mu cin amana ƙaramarta da babbarta. Allah ka arzuta mu da kiyaye amana. Allah Maɗaukakin sarki ka arzuta mu da yin kasuwanci na halal, ka kare mu daga sai da abin da Allah ba ka son sa. Allah ka arzuta mu da yin gaskiya a cikin kasuwancinmu, kuma Allah ka sanya mana albarka a cikin kasuwancinmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wannan gari namu na Ɗan Isa, Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da zama lafiya. Allah ka tsare mana garinmu, Allah ka tsare mana kasuwancin garinmu, Allah ka tsare mana ma'aikatan cikin garinmu. Ya Allah, muna roƙonka jihar mu ta Maraɗi, Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya. 'Yan kasuwanmu, Allah ka farfaɗo musu kasuwancinsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, ƙasarmu ta Nijar, Allah ka amintar da mu biranenmu da ƙauyukanmu.
Allah ka kare mu daga sharrin Turawa da munafukan ciki da na waje. Allah ka tsare mana ƙasarmu. Shugabanninmu, Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka ɗora su akan abin da yake na daidai. Allah ka ba su kiyaye amana, ka ba su ikon alƙawurran da suka ɗauka, Allah ka ba su iko su sauke su. Jami'an tsaronmu, Allah ka tsare su. Allah ka tsare su, Allah ka ba su nasara akan ainihin makiya da munafukai. Allah maɗaukakin sarki ka kare su, waɗanda suke rasa rayukansu wajen kariya gare mu da ƙasanmu da dukiyanmu. Allah ka karɓi shahadarsu, Allah ka yafe musu. Allah maɗaukakin sarki ka sanya ma rayuwarmu albarka. Allah ka yi ma iyayenmu gafara, da malumanmu da surukanmu da kakanninmu, Allah ka yi musu gafara. Ya Allah, muna roƙonka, ‘ya'yanmu Allah ka sanya musu albarka. Allah ka shiryar da ‘ya'yanmu da ‘ya'yan musulmi. Allah ka kama mana wajen tarbiyyantar da ‘ya'yanmu. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu duniya da lahira. Wanda ba su da lafiya na cikinmu, maza da mata, na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka inganta lafiyarsu. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Umar da ke Gabi, wanda Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, an yi masa fashi a nan Maraɗi. Muna fatan Allah ya sanya abin ya zamanto kafara gare shi. Allah ya ba shi lafiya, ya sanya waraka a cikin maganin da yake sha. Akwai ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, Malam Yahaya Haifan, shi ma yana fama da rashin lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Da sauran marasa lafiya na musulmi, Allah ya ba su lafiya, Allah ya inganta lafiyarsu. Allah maɗaukakin sarki ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka taimaki musulunci da masu taimakonsa, ka kaskantar da kafirci da masu taimakonsa. Allah ka tsare mu, ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana addinin mu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, da waɗanda suke bara addu'a duka, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.